Kamar yadda kuka ji, muna tattaunawa ne da shugaban kwamitin wato tsaro da bayanan sirri na majalisar wakilai, kuma wakilin al'ummar karamar hukumar Birni a zauren majalisar wakilai, wanda kuma ɗaya ne daga cikin jagororin tafiyar G7 da ake kira, ko kuma 'yan bakwai a Hausance kenan, a jam'iyyar APC, Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa. A kashin farko kun ji irin ɗaurayar da ya dangane da abin da yake da jibi da batun sanya hannu da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya akan dokar zaɓe, da ma batun zaɓen da ike tunkaro su na jam'iyyar APC na shugabanni da ƙasa da kuma na shiyoyi. Daga bisani mun ɗora, ko da yake farawa aka yi akan batun hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yi akan ƙarar da aka ƙalubalanci waccan kotu da ta ba su damar shugabantar jam'iyya a wannan jiha. Kai tsaye bari mu koma ga Honorable. Honorable, bayan mun dawo ka fara bayani, lokaci ya mana halinsa, muka shiga muka karɓi waɗannan saƙonni akan wannan hukunci da kake faɗin cewar wani abu ne aka bayar na ɗan wani dama ko wani ɗan taƙin lokaci na su ma su yi murna. Amma wasu za su shiga ruɗani cewar to ya a za a yi ka ce wai haka, tun da gashi an tabbatar musu da, ko in ce an yi hukunci, kuma an ce shugabanci yana ɓangaren su yanzu haka, amma ka ce ba haka ba.
To, watakila kafin wannan ya kamata mu yi bayani akan menene abubuwan da suka faru, duk da Sardaunan Kano, shugabanmu Malam Dr. Ibrahim Shekarau, tsohon gwamna mai daraja, mai adalci, wanda duk inda ya je mutane ne suke bin sa, ya yi bayani cewa wannan al'amari ga yadda yake. Sannan shi kansa shugaban jam'iyya halattacce Alhaji Ahmadu Haruna Zago ya yi bayani akan waɗannan abubuwa, kuma yana bayanai. Dan Balki Komanda yana gabatar da jawabai. Mu ne ba mu ba sai yanzu. Dan me? Dan mu kaskantar da zuciyarmu zuwa ƙasa ga Allah Subhanahu wataala, kada mu zama mutane masu ɗagawa da alfahari a koda yaushe. Inna Allah Subhanahu wataala, inna Allah la yuhibbul farihin. Allah baya son mutum mai alfahari da ɗagawa.
Amma to Aka yi wai gwiwoyinku ne suka sanyi saboda kun sha ƙasa a
Na ji tsohon sakataren jam'iyyar APC na tsagin Alhaji Abdullahi Abbas, yayana a ruwa, wanda ni ban Kwarai, ban fiye sha'awar kama sunan wasu daga cikin mutane da nake ganin girmansu a cikin su ba har yanzu.
Tsoho kuma.
Ya yi maganar cewa ya ji shiru, wai ban ce komai ba, gwiwa ta ce ta sanyi. Na dariya, na ce na ɗauki ma da buga mai, na ce to yayana, ai da a ce kai shugaban jam'iyya ne zaɓaɓɓe da na baka ansa. Amma da duk da haka ina so in tabbatar maka wallahi kaskantar da kai ne ga Allah Subhanahu wa ta'ala, wanda su kansu 'ya'yan jam'iyyar na ɓangaren shi mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje jikinsa a sanye yake. Duk wanda ya ga bikin da suka yi daga towa daga airport, ana ta nuna hotuna sun taho irin yadda muke fitowa akan motar nan da mu da su ɗan Zago, su Malam Ibrahim Shekarau da duk wanda yake cikin ahalin G7, ana ɗaga hannu ana murna kamar za a cinye mu. Tun daga airport ɗin nan da suka taho har zuwa ofis ɗin jam'iyya, ina ji gaba ɗaya da aka irga wanda suka ɗaga musu hannu ba su kai 150 ba.
Waye wannan ƙirga?
Amma mu a cikin Sabon Gari kaɗai da Singa mutum ya fi 1,000 wanda ya fito wafa, amma ina ji su ta sama masu kabi. Wannan yana nuna cewa a zuciyarsa da mutanen gari sun san yar birin birin ce kawai, an ce ku koma wurin jam'iyya ta yanke hukunci. To ai ita jam'iyyar ita ta ƙi yanke hukuncin, ita ta bari abin ya taɓarɓare tun farko. Wannan dalili yasa muka zo gaban kotu, kuma alƙalin nan mai tsoron Allah ya ƙi karɓar kuɗin mu, ya ƙi karɓar kuɗi a ko'ina, ya zo ya yanke hukunci saboda Allah. Na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, ya sunan shi ma Ma'azu, waye Ma'azu shi yanke hukuncin nan?
Hamza.
Hamza Mu'azu ya zo ya yanke hukuncin nan. Ita Court of Appeal suka zo suka duba. Alhaji, tun farko ma barin faɗa wa mutane inda suka samu matsala. Daga lokacin da aka yi appeal, tun da mu mun ɗauke shi a matsayin pre-election matters, amma wasu sun ce ba pre-election matters bane ba, saboda wai ana magana sai ai Congress ne. To shi kuma constitution ai kamar yadda Alhaji Ahmadu Haruna Zago yake faɗa cewa ba yanda za a samar da zababben shugaba sai da jam'iyya, ba yanda za a samar da jam'iyya sai da shugabancin jam'iyya, ba yanda za a samar da wanda za su yi wa 'yan jam'iyya takara sai shugabannin jam'iyya. Kenan by extension za ka iya cewa wannan shi ma pre-election matters ne. Wannan dalili ya sanya muka zo muka gudanar da zaɓen nan kamar yanda aka gudanar, muka je muka shigar da ƙara. To waɗannan kwanaki da ƙara ta ɗaya da ta biyu da ta uku ga baki ɗaya, duk kwanakin da ya kamata a yanke hukunci sun ƙare, ba a yanke hukunci ba, wanda wannan dalili kaɗai ya isa in muna zuwa Supreme Court a ballo wannan abun.
Ta biyu, ranar da zai kare da suka gane cewa an yi kuskure ta local government, to shine wacan Juma'ar da ta wuce aka zo aka yi wuf, aka yi sauri, aka yanke hukunci, aka ce gashi. Amma a hukuncin su ma waɗannan alƙalai, Ubangiji Subhanahu Wataala Allah ya saka musu da alkhairi. Mutane ne wato ba abin da za mu ce musu fa, da shi Justice Tsammanin da shi Gafai ɗin da Godswill ɗin, guda uku nan, billahi lazi la ilaha illa huwa, mu dai sun mana mutunci, sun yi adalci, domin ba su yi faɗi gaskin gaskiya ba. Da yawa sun ce a koma wurin jam'iyya. Wannan ya fi mana sauƙi, ba za mu wahalar da alƙalan Supreme Court ba. Ana zuwa karatu na ɗaya biyu za a ce a to shikenan, a koma inda abin nan ya fito. Wannan yasa muke so mu kwantar da hankalin mutane. Banda sauro na fili, akwai manya-manyan sauraye waɗanda idan suka fito suka ce ga yadda za a yi, suka tashi tsakar dare suka faɗa wa Ubangiji Subhanahu Wata'ala. Ubangiji Subhanahu Wata'ala fa, kamar yadda nake faɗa a ɗazu, lokacin da ya tura Mu'azu bin Jabal, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, zuwa Yemen, ya tura shi ya ce su karɓi musulunci, ya ce ga abubuwan da za ka yi: su yadda cewa ba abin bauta sai Allah, su yadda za su yi sallah sau biyar a safiya da maraice, su yadda za a karɓi zakka daga mawadata a ba mabukata. Sai ya ce amma a ƙarshe ga kuma wasici da zan maka: fattaki da awatal mazlum wa iyyaka wa kara'im amwalihim, kar ka girmama dukiyarsu. Sai ya ce to kuma ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta. Billahi allazi la ilaha illa Malam Abbas, wannan halin da jam'iyyar mu take ciki a jihar Kano, da Ubangiji yayi abin da aka daɗe ba a yi ba, ya ƙwace daga hannun waɗanda suke ganin cewa su ne za su iya komai ya bamu, wallahi addu'ar waɗanda aka zalunta ce. To waɗanda aka zalunta nan kuma, tunda addu'ar su ba ta da hijabi da Allah, wallahi suna nan, daga 'yan kwangila zuwa ma'aikatu zuwa waɗanda hatta ɗalibai, makarantu da ake cewa yanzu akwai wata makaranta a hanyar airport kusa da Kas, ita ma wai ba mu da tabbas, mun ji labarin cewa an ɗibi wannan, an ce wai ba ɗalibai, an tada su, an ce wai a sai da wurin. Irin waɗannan abubuwa na kama karya Ubangiji baya so. Waɗanda duka tusguna musu zai kuɗi baya komai fa.
To amma waɗanda kake cewa ana musu ba daidan ba, me yasa su ba su zo da bakin su sun faɗa ba?
Kuma kuɗin, saurare nika ji. Saboda mu muna sauke, ni ina cikinsa, shi yasa nake faɗa, saboda na fita a wurin Ubangiji Subhanahu Wataala. Na faɗa, ba zan iya da hannuna ba, amma zan iya da bakina. Idan an zo an kama ni da laifi, falillahi alhamdu. Amma duk abin da na ji, yanzu misali, kai abin da za ka iya gane cewa kuɗin mutane da ake barna da su ake bayarwa, kamar yadda wani jigo da muka ji a cikin jam'iyyar APC, babba ɗaya daga cikin manyan matasan jam'iyyar APC da ke babban birnin tarayya Abuja, ɗan jihar Kano ne, ya sunan shi, wane ne, Hassan Alwan Hassan, ya fito a kafa, babbar kafa ta Channels, yake cewa hatta wannan certificate ɗin da ake cewa an ba Malam Abdullahi Abbas, wai kuɗi aka ɗauka, kamar yadda ya faɗa fa, banda tabbas, aka je aka kai aka bawa shugabancin jam'iyya, su kuma suka karɓa. Wanda ni magana ta ɗan min nauyi, sai nake ganin anya gwamna ya karɓi kuɗi daga wurin gwamna? Kowa fa gwamna ne. Amma dai ya ce idan mutanen nan ba su yadda ba, su kai shi kotu, tunda da suna raye, kuma har yanzu ba wani abin da aka yi. So wannan yana nuna cewa mu koma baya kan menene yasa ake cewa ba mu yadda da maganar sulhu ba.
To amma kan ka tsallake wannan gabar, ai an ce ko ana zargin ku ne kuka ɗauki nauyin sa ize wannan maganganun ba.
Wallahi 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 azim, ni na imani Malam Ibrahim Shekarau bai wannan ba, Barau bai ba, ni ban ba, Jobe bai ba, daga cikin babu wanda ya wannan.
Saboda kurin jefa shakku a cikin zukata.
Amma A ƙwarai, ni wallahi sai bayan da na gani yadda abin nan ya ringa yawo a kafafen yada labarai, amma har yanzu babu wani abu da yake nuna cewa wannan abun ba haka ba ne ba.
Kwata-kwata.
To in ku haka ne, za a iya cewa biri ya so ya kama da mutum, domin mun samu hukunci a babban kotun babban birnin tarayya Abuja kusan kwana 40 da wani abu, Malam Abbas. Aka zo za a rantsar da shugabannin jam'iyyar APC na jihohi 36 da babban birnin tarayya Abuja. A lokacin a dokance ɗan zago ne. A tunaninmu, tun da ɗan zagon nan namu ne, ɗan jam'iyyar nan ne, kotu ta ce shi ne. Kuma kotun nan ita ce fa ta tabbatar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje akan kujerarsa na zababben gwamnan Kano. Ai ya kamata a girmama ta. Ita ta tabbatar da gwamnoni da shi kansa mai malan, kotun ce ta ce shi din ne shugaba, da wasu suka yi kara. A ƙarshe aka zo za a rantsar da shugabannin jam'iyyun nan, muna ta tunanin ai ba ma sai mun ma sanar ba. Amma duk da haka lauyan mu Nura Juma ya ce a rubuta takarda a sanar da hukuncin da aka yi a kotun ma'uwar jam'iyya. Muka kai aka karɓa, muka ce gashi muna buƙata a rantsar da shi, aka ce za a rantsar da shi. A ƙarshe aka zo aka ki rantsar da shi, aka ce wai saboda bai kamata a rantsar ba tunda ana sulhu. Ka ce fine, ba yadda ba mu ji rashin daɗi ba, amma sai ya zama mana alkhairi. To ashe suna ta kulle kullen yadda ba za su bari dan uwansu gwamna ya samu matsala ba. Aka je aka shiga aka fita.
Wallahi abin mamaki da zan iya cewa kila magana Alwan kila ko gaskiya ce, sai ga sha'awa ɗaya da bawa yanke hukuncin nan a kotu cewa jam'iyya ce za ta yanke hukunci, kawai sai ga Malam Abdullahi Abbas an ce zo ya karɓi certificate. To abin da ya bamu mamaki a wannan karɓar certificate ɗin, lokacin da aka zo ana lallaba mu mai sulhu, musamman shi baba mai girma gwamna, idan ka ji irin ni dai rabon da na gan shi mai fuska da fuska da shi an daɗe. Sai lokacin da aka zo aka yi zama na farko a da mai mala da ɓangaren mu aka ba da mutum uku ƙarƙashin jagorancin shugaban mu Malam Dr. Ibrahim Shekarau da Sanata Barau da Jobe da kuma ni dan ƙaramin su. Ina dan jin abin da ake faɗa, inda ya kamata ne magana ne magana, shi bai zo ba, ya ce yayi bako. Aka yi zama na biyu bai zo ba, aka ce to kai a na ukun nan bai kamata a ci gaba da zaman nan ba fa, a bashi dama ya faɗi lokacin da yake so da kansa. To lokacin da ya ba da sanarwa zai zo, ya zo, muka gaisa da shi lafiya ta ɗa da uba, lafiya muka gaisa. Aka kai wata gaba da aka ce kowa ya je su koma gefe a yi shawara akan buƙatar mu, nawa muke so mu basu, su nawa suke so su bamu. Mai girma Malam Ibrahim Shekarau, saboda girmamawa, shi yake bayani, ya ce to gaskiya jam'iyyar tana hannun mu, amma idan muka ce ba za mu yadda a zauna da mu ba, kamar mun nuna cewa ba mu da sha'awar haɗin kan al'umma, wanda mun san cewa cin zaɓen mu sun lukui shine a ce jam'iyyar nan gaba ɗaya tana hannun G7. Eh ƙwarai, duk da a cikin satin nan naji an gabatar da taro a gidan gwamnati, an ce yadda Kano ta zama Kano mutum biyu ne, da shi tsohon gwamna da kuma shi gwamna mai ci. Sai wani daga cikin yara na yake tambaya ta, ya ce a baba, akwai wani bidiyo da na taɓa gani ana cewa ai a Kano shi mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba aiki ya ba, aika aika yi. Yanzu kuma na ji wanda ya wancan maganar yana cewa ai su biyu ne suka gina Kano. Sai na ce wallahi sai na rasa ansar da zan bashi, da yaro ne shekararsa 10. Na ce to, na ce ai ka san manya, kila da wasa ya faɗa. Ya ce baba ai da gaske yake, kalli mana, ya ɗaukowa ya nuna mani, ya ɗauko wancan maganar ya nuna. To irin waɗannan
Amma ba ka ganin ko hangen
suna rikirkitar da tunanin, suna rikirkitar da tunanin lissafin kwakwalwar siyasar mu yara masu tasowa, wace magana za mu ɗauka? To don haka duk da fa ba su da amfani sosai idan mun haɗu da su, amma muka yadda saboda maslaha zaman lafiya, muka ce to mu zo mu yi zaɓen, a zo mun ba su kaso kaza, suka ce sun ba da kaso kaza. Da aka tashi aka ce mu je mai sulhu mai tunani mu uku, su ma su koma su uku. Da na tashi sai ca yake tsokana ta, na ɗauka nan zaka dawo kuma ka bi su Shekarau. Na ci ranka daɗe, lokacin da nake fadar ka ai duk aikin da aka ɗauko idan ya fi ƙarfin yaran ka ni nake yi, amma yanzu sun kore mu. To kuma tunda dai Allah ya ce inna ardi wasi fa iyaya abudun, ƙasata tana da yalwa, ku yi duk abin da ku yi bautar ku inda ya yi muku daidai, ku tafi ku yi bauta, har hijira ta halatta. Muka tafi muka je muka tattauna, ya zo ya ce yana neman biro, na ɗauki biro na na bashi. Biron nan ya yi awa 3 yana rubutu da shi, ni ko biya na kuɗin aikin ma da ya da shi bai ba. Billahi lazi Mala Abbas, biron nan ba a bani ba saboda ana so kyamara ta ɗauke mu. Dan ana ta tambaya ta lokacin da muka zo za mu yi hoton farko, an miƙo min wani biro, ai kin bani biro na aka sai da muka zo wurin hoton nan. Aka so na tsaya kusa da baba mai hoto, na ce a'a, na tsaya can, na ce ni da ɗan ƙarami ka faɗa ta ta yi kankanta ta je ta haɗa ka faɗa da baba. Na tsaya can. To shine fa da ya ga kyamarorin nan suna kallon mu gaba ɗaya sai ya ce ga biran ka sharaɗa. Shine wannan durƙusawar da nai. Shi babba in ya haife ka dole ne ka bashi martaba ta babba, balantana gwamna ne.
Wai so kake ka ce Wai dabara ce ta sa dan a gan ku tare?
Saurare ka ji. Dan a gan mu tare. Saboda me? Saboda sauran ya daina cizo sosai. Shi kuma sauran nan in ya daina cizo akwai problem. Ba irin abin da ba a yi min ba na cizgunawa dan ana tunanin za a tsoratar da ni. Mun zo mun haɗa kuɗi, mun yi adashi, mun fara gina, saboda ni na ɗauki wannan aikin Allah ne ya jarraba zan zama ɗan siyasa, amma ba dan ilimi na da shekaru na sun kai ba. Na ce ina so in na gama aikin nan ko ɗan gidan rediyo ne na zo na buɗe. Malam Abbas, yau shekara kusan 1.5 mutumin nan ya sa an je an rufe gidan nan. Shekara ɗaya da rabin nan muna biyan albashin nan muna asara, ta sa dole ma ƙarshen ta a dakatar da wasu daga cikin ma'aikata, an cuci mutane.
To aka fa ba ku Makota ne suka yi
Ɗaya daga cikin saurare na kaji. Ɗaya daga cikin ma'aikatan aka ringa zuwa aka ce lallai su bar aikin, za a ba su babban mukami. Ɗaya aka ce za a ba shi kwamishina, muna ba shi albashi 270,050. Aka zo aka ce za a ba shi aiki ya bar wannan wurin kaza kaza, yana zuwa aka ba shi SA 70,000. Daga ƙarshe dai aka ga cewa an zalunce shi da yawa, ya nuna zai dawo, aka ce to a mai da shi advisor. To irin waɗannan abubuwa na cin dunduniya an yi, an taka, an taka, amma billahi lazi la ilaha illa huwa, wannan niyya da muka ɗauko ta yaƙi da zalunci, Ta faɗin gaskiya, ta tsayawa ai gaskiya. Wallahi ko komai na Sharaɗa zai ƙare, ko zan dawo ina tafiya a keke, wallahi sai gaskiya ta tabbata. Kuma gaskiya tana tabbatuwa idan an daɗe ana yi, kuma zalunci baya ɗorewa da shugabanci idan da akwai zalunci ko da kafirci. Wannan ina tabbatar maka shine zaman farko. A lokacin nan sai muka ce to shikenan, mun yadda a janye magana kotu tunda jam'iyya an zo ana magana masala. Sai ya ce a'a, to kai me aka yi? Muka zo duk muka faɗa abubuwan da aka mana na rashin daɗi. Wallahi sai ya ce shi duk bai sani ba, shi duk ban san an yi wannan ba, ban san an yi wannan ba. Muka yadda, mu ba mu yadda ba, amma gwamnonin da suke cikin wannan zaman suka ce a ai dole mu yadda wannan abin da ya faɗa haka ne. Muka ce ba ku san su ba ne, da gangan yake. Na ce ka san kai Mai Mala ba barbare ne, shi kuma ba fulatani ne, yana yin wasa ne na tsakanin Fulani da bare bare, amma da gangan yake. Ya ce a babu, ai a daina. Wallahi tallahi ana cikin wannan tsarin, yadda za ka iya gane cewa akwai wani abu na takidi da Ubangiji ya ƙi yadda abin nan ya yi, da mun yadda mun faɗa da akwai problem.